Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri.
Aljani dare dubu. Na ji daɗi da ka fito min a siffan da na san ka, ka san ni. Don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata. Ni duk wannan abubuwan ma na haƙura da shi, da abin da za a bani da abin da zan samu duk na haƙura da shi, ni na fita daga cikin wannan tsabgar.
Matsawar ba a warware kullun da aka yi wa Bilkisu ba, to ba zan rabu da ke. In ko har ba a warware kullun nan ba, to za ki daɗe cikin wahala.
Dare dubu fa. Gaskiya abin da wahala.
Ai ko za ki daɗe cikin wahala.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu
Gaskiyar magana, Rahama, abin da kika yi bai kyauta ba. Wannan shine abin da muke fuskanta a cikin wannan rayuwar tamu yau, yasa duk wani ɗan adam da yake ƙoƙarin samun ci gaba matsaloli suke yawaita a cikin wannan rayuwar tamu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake cin amana bai kamata a kira shi mutum ba. Me kike nema a wannan rayuwar duniyar da har za ki yarda a haɗa baki da ke a ci amanar wata mace da ta aminta da ke a matsayinta wacce ta fito daga babban gida, ta dawo da darajarta ta daidaita ta da taki, ta ɗauke ki a matsayin aminiya? Ba na tunanin za ki iya samun nasara a cikin wannan rayuwa. Duk abin da kike nema na samun daraja a gurin wasu da aka haɗa baki da ke aka shafe tarihin Bilkisu, na tabbatar da kin yi haƙuri, ba wani abu ba ne a cikin wannan rayuwar duniyar. Abin da na tabbatar a cikin wannan al'amarin naki shine kwana nawa zaki da kika mata haka? Me kike nema? Ke idan ta barki a duniyar me zaki yi? Kuma abin mamaki ma shine watakila a ƙaddarar rayuwarta ta fi ki tsawon rai, ki zo ki duk abin da kika yi, amma daga baya a zo ke Allah ya ɗauki rayuwarki, ita kuma Allah ya tabbatar da rayuwarta tana rayuwa mai daɗi. Wannan gargaɗi ne da jan kunne tun daga kanki har izuwa masu aikata laifi irin naki. Ko kaɗan maci amana ba zai taɓa saduwa da Allah lafiya ba. Wannan babban kuskure ne, babban kaba'ira ne. Allah ya shirye ki.
Malam.
To me zan yi miki a cikin wannan rayuwar da kike ciki? Na zo ne kawai in yi miki nasiha kuma in gaya miki kin aikata babban kuskure. Allah ya shirye ki. Shine kawai.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ai dole ki shiga damuwa. Ina mai tabbatar miki damuwa ma baki fara shiganta ba, saboda kin yarda da wani wanda ba Allah ba. Wato wannan rayuwar da muke ciki, nadamar ki za ta tabbata ga Ubangijin da yake shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Kafin ki shiga wannan rayuwar da kike ciki, numfashinki, rayuwarki, samun baccinki, samun in kin ci abinci ya wadatar da ke ki koshi, iya kallon da kike yi, kin taɓa tambayan waye miki wannan abu? Kin taɓa tambayan me kika yi aka baki wannan abu? Rahamar Allah ce kawai tsurata. Allah yana faɗa a cikin suratul Baqara, yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna allazi ja'alakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Allah yana cewa ya ku mutane, ku zo ku bauta mun saboda ni na halicce ku tun gabanin babu ku, na shimfiɗa muku ƙasa ta zama arbar dabdala a gare ku, bata taɓa ce muku ta gaji ba, na sa sama ta zama rumfa a gare ku, nake zubo da ruwa daga sama ya tarar da ƙasa. Idan ruwan ya zubo ya tarar da ƙasa, a wannan ruwan da ya tarar da ƙasa kuke samun abincin da za ku ci, kuke samun magungunan da za ku sha idan ba ku da lafiya, kuke samun dalilin da za ku ɗinka sutura ku tufatar da jikinku, ba kwa tafiya tsirara. Iya wannan kawai, Allah da ya maka wannan ya zama dole ka bauta masa. Amma kuka kauce saboda biyan bukatan zukatanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya biye wa zuciyarsa ya zama bawan zuciyarsa ne, ba bawan ubangijin da ya halicce shi ba. Bana tunanin akwai wata rayuwa mai ɗorewa cikin bautawa wani Allah ko kuma bautawa zuciyarka dan kana da wata buƙata. Me muke nema a wannan rayuwar? Amma na tabbatar ladama ta fara iso cikin rayuwarki. Muna maraba da ke a duk lokacin da kika shigo imani da Allah da manzon Allah. Wannan shine abin da zan gaya miki, kuma na tabbatar idan kika dawo cikin hayyacinki, addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maraba da ke dan ki karɓi tuba. Ba a rufe wa bawa ƙofar tuba. Duk abin da kika aikata, idan kika zo kika tuba, alhamdulillah, abin da ake buƙata a gurinki taubatan nasuha, tuba ɗorarre wanda babu komawa baya a cikinsa. Muna miki fatan haka, Allah kuma ya ƙara shirya ki.
Alamu suna nuna cewa ba za ki taɓa fita daga cikin wannan matsalar ba har sai kin kunyata idan duniya.
Ni kuma da na kunyata idan duniya, gwanda na mutu a cikin wannan halin da nake ciki. Aljana Farhila! Kina ina ne? Kwana 3 yau ina kiran ki baki amsa min ba, baki ce mun komai ba. Rayuwa da ke tana da matuƙar amfani a gare ni. Kina ina ne?
Malam, nasiyoyin da kai min sun shiga zuciyata sosai. Malam, ina so in tuba, in daina duk wani abin da nake yi. Babbar matsalata, aljanar da nake mu'amala da ita, ta yi fushi da ni. Malam, yau tsawon kwana 3 kenan. Idan na kira ta, ba ta amsawa. Kuma sai azabtar da ni take yi.
Wannan shine babban kuskuren dama shiga al'amarin aljanu, wanda idan aka riga aka shiga fita yana da wahala. Allah subhanahu wata'ala ya bambanta mu'amalanmu da nasu, amma wasu mutane ɗaiɗaiku Allah yana sahale musu mu'amala da su, amma ba kowa ba ne. Shi ya sa ma kuskure ne shiga sabga tare da su, kin aikata babban kuskure. To wai ma ta yaya har kika fara mu'amala da wannan al'amarin nasu? Ta yaya kika shiga sabgar su?
Labari ne wanda yake tattare da abin kunya wanda ba na son kowa ya ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato na yi iya ƙoƙarina da addu'a da tawassulatu da ya kamata in yi ga Ubangiji ya raba ki da wannan aljana da kika shiga mu'amala da ita. Amma abin ya ƙi yiwuwa. To amma babban matsalan shine akwai mafita guda ɗaya da ta rage mana. Shine dole ki faɗa min wani abun kunya ne kika yi wannan aljanar kafin ku fara mu'amala da ita.
Matsala, sai na yi tunani.
Ina sauraron ki in kika yi tunanin. Allah ya sa mu dace.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana, kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Malam, da Allah taimaka ka raba ni da aljani dare dubu. Na je duk inda zan je in samu sukuni, ban samu ba. Malam, an tabbatar min cewa babu wanda zai raba ni da aljani dare dubu sai kai. Aljani dare dubu ya hana ni sukuni, ya hana ni kwanciyar hankali, ya hana ni bacci.
Wannan shine abin da nake gaya miki tuntuni. Matsawar wani ya ce wani ba zai yi bacci ba, shi ma ya tabbata ba zai yi wannan baccin ba. Sihiri ne kuka je kuka yi, sai ki je ku haɗu da waɗanda kuka yi sihirin sai ku warware. Ni ko ina tabbatar miki duk ran da kuka warware wannan sihirin, zan baki addu'ar da zaki ki samu sukuni, babu wani jinnu da zai ƙara takura miki in Allah ya yarda. Wannan shine kawai abin da ya kamata ku yi. Saboda haka na barki lafiya.
Dare dubu a magana fayyace.
Yanzu ya zaki da su?
Ina mai tabbatar miki da cewa ba zai shuɗe ba har sai na ga na shafe tarihin aljani dare dubu da Bilkisu. Ni za a ja da ni? Ni za a buga da ni? Ni aljana Nudiya ni za a ja da ni? Wallahi ƙarya kuke yi.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗaukulki. Nauyi inda ya yi nauyi tilas a ɗan sauke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم. يا ربي أجل بالنبي محمد زوال عذابا أنا منك زوال كفاني شرور الجن والإنس من نفى لجى البغي والأسواء بالنور مصطفى فاني مكر الماكرين وخير من قفى الدر الباسانية والجفا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗaukulki. Nauyi inda ya yi nauyi tilas a ɗan sauke.
Sunana Bilkisu. A
Akwai wanda yake tunanin zai iya karawa da ni? Ya fito in gansa. Ashe babu wanda zai iya, ashe abin ma ƙaryan banza ne.
Mahaifin Bilkisu ya yi shuhura, ya yi ɗaukaka a duniyar mutum da aljan. Shi sa aljanu suka kasa cimma Bilkisu.